أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farko muna yi Allah madaukakin sarki godiya wanda bisa yadda shi da amincewar shi da kaddarawan shi ya kaddara ya mai kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan ibada da muka gabatar ya karɓa mana, ya sanya mana shi cikin mizani da yake auna bayan shi aiki ranar alkiyama. Kamar yadda muka haɗu nan fatan mu da addu'ar mu, Allah madaukakin sarki ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Dukkan bukatocin mu na alkhairi wanda muka sani don da mu sani ba, Allah muke roƙo muke kaskantar da kai zuwa gare shi ya biya mana. Abin da muke tsoro Allah madaukakin sarki ya amintar da mu shi, ya ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. A ina gani idanun suna da lafiyarsu da kyau. Gaskiya ne. So muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kamar yadda shugabanni suka nema mu ɗan dinga darasi na minti 10 bayan sallah na asubahi tsakanin ranar Asabar da Lahadi. Bisa kaddarawan Allah za mu ɗan karanta abin da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mu karanta, kuma ba wani abu sabo za a karanta muku wanda malam ba shi yake koyarwa ba, sai dai kawai shi kullum daman karatu tunatarwa ne akan abin da ka sani domin ya zama ka kara updating yanayin karatun ka ko yanayin ibada. Ko musamman ma wannan karatu da za mu karatu ne da yake da dalili daga Alkur'ani da Sunna. Ma'ana duk abin da za a gaya maka akan abin da ya shafi ibada sai an kawo maka cewa ga inda Allah ya ce ko kuma ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan zai sa ka ƙara samun natsuwa domin ka gane cewa ibadan da kake yi kana yin shi ne akan abin da Allah yake so kuma ya yarda shi. Fatan mu duka Ubangiji ta Allah ya karɓa mana ibadojin mu, kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya, kuma ya biya mana dukkan bukatocin mu na alkhairi. Abin da muke tsoro Allah ya amintar da mu shi. Iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, malumin mu Allah ya saka musu da alkhairi. To mala ya ce abu na farko littafin da za mu karanta sunan shi Fiqhul Muyassar wa Adillatuhu min al-Qur'ani was Sunnah. Ma'anan sunan littafin shine fiqhu, koyon ibada a sauwaƙe da kuma dalili daga Alkur'ani da Sunna. Wani babban malamin musulunci ne ya rubuta, mai sunan shi Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz. Za mu fara daga abu na farko da ya shafi ibada shine tsarki. Mana ya ce Kitabu Tahara, wannan littafi da ya mana bayani akan tsarki wanda akwai babuka masu yawa a ƙarƙashin wannan. Ya ce at-taharatu fil lugha, abin da ake nufi da tsarki a yaren Larabci, literary meaning na tsarki shine an-nazahatu anil akbar, shine tsarkaka daga ƙazanta. Wannan shine literary meaning na abin da ake nufi tsarki. Wa fi shar'i, amma abin da ake nufi da tsarki a shari'a na musulunci, raf'u ma yamna'u as-salati min al-ahdath wal aw an-najasa bil ma, shine mutum ya ɗauke abin da zai hana shi yin sallah min al-ahdas, na daga hadasi. Idan aka ce abu hadasi shine abin da yake fita daga jikin mutum mafita guda biyu, daga gaban shi da kuma bayan shi, ma'ana daga wajen da bawali yake fita daga kuma wajen da bayan gida yake fita. Mun gane ko? So abu na farko shine abin da yake fita al-ahdath, shine abin da yake fita daga mafita guda biyu na mutum shine hadasi, ma'ana abin da mutum ya fitar da shi daga jikin shi. Duk lokacin da mutum ya zama ya fitar da wani abu daga cikin mafita guda biyun nan kaɗai, ba sauran mafita na jiki ba, domin akwai wasu mafita da jiki yake fitar da wasu abubuwa, kamar hawaye yana fita daga ido, kamar kwansa yana fita, kamar yawo yana fita, kamar majina, amma duk waɗannan su ba a kiransu ahdas. Me yasa? Saboda su ba najasa ba ne. Amma idan suka fita daga mafita guda biyu, shine gaban mutum ko kuma bayan shi dubura, to wannan shine abin da ake nufi da hadasi. Awin najasat, ko kuma abin da yake na najasa, abin da ya fito daga wani waje sai zo ya taba maka jiki ko ya taba maka wajen sallah ko kuma ya taba maka tufafin da zaka yi sallah, to shi wannan sai ka wanke shi da ruwa domin ka samu damar yin ibada. Mun gane ko? Aw raf'i hukmihi bit-turab, ko kuma ɗauke hukuncin shi da turbaya, shine da ƙasa. Kamar misali yayi tsarkin dutse ko kuma mutum yayi tsarki yayi taimama don ya samu dama yayi ibada. Akwai najasa a jikin shi bai samu ruwan da zai yi tsarki ba, ga lokacin sallah yayi, wannan babu laifi yayi taimama sai ya zama ya sallah. Wanda za mu zo mu yi magana akan taimama, bugu ne guda ɗayan kasa hannunka a ƙasa karkaɗe Sai ka shafi fuskanka da hannu zuwa nan, shikenan sai ka yi ibadanka. Domin ba a so ibada lokacin shi musamman sallah har ya wuce ba tare da cewa ka yi sallan ba, saboda ka ce babu ruwa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce ga ƙasa nan, ƙasar shi duk lokacin da ka samu dama ka taɓa ka yi alola da shi, sai ka yi wannan, sai ka yi ibada. Mala ya ce wa taharatu laha arba'a maratib. Shi tsarki yana da hawa hawa mataki guda huɗu, wanda yana da kyau mu ji su. Shine inda za mu tsaya kenan. Yace al-martabatul ula at-tatahhiru zahiru anil ahdasi wal akhbas wal fadalat. Martaba na farko akan abin da ya shafi tsarki shine tsarkaka daga najasan da ya fito daga jikinka daga mafita guda biyu, shine kamar irin su bayan gida, fitsari da sauran abin da yake makamantan wannan, mani, mazi da wadi, duka sai mutum ya tsarkaka daga gare su. Mun gane ko? Shine ahdas. Wal akhbas, da kuma abin da yake na khabasi shine ƙayantan da ya fito daga waje ya zo ya taɓa ka, kama ce kwata ko bawalin wani ya zo ya taɓa maka jiki ko ya taɓa maka wajen sallah ko kuma ya taɓa maka tufafi, to sai mutum ya tsarkaka da shi. Wal fadalat, da kuma abin da yake na ƙazanta, na datti kenan. To duk waɗannan sai mutum ya tsarkaka. To wannan shine matakin tsarki na farko. Matakin tsarki na biyu shine wal martabatu thaniya. Matakin tsarki na biyu shine tatahhirul jawarihi anil jara'im wal athar, shine tsarkake gaba, mutum ya tsarkake gaɓoɓin shi anil jara'im, daga manya-manyan laifi. Kar a samu dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ya hana ya zama mai gaɓoɓinka suna yi. To irin wannan ko kana ibada na yau da kullum, waɗannan aikin da kake yi manya sai su cinye ibada ɗin. Mun gane ko? Wal asam, da kuma ƙananan laifuffuka, domin wani zaka samu yana kaula kai da ƙananan laifuffuka, yana raina su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana gaya wa ummuna Aisha, yana ce mata: ya Aisha, iyyaki wal muhqirati dhunub, ina ka shaidin ki da ƙananan laifi. Yace misalin ƙananan laifi shine shugaba yana tafiya da mutanen shi a daji, sai ce kowa ya je ɗauko itace ƙwaya ɗaya. Da aka je aka ɗauko, sai ce idan aka ce kowa ya kunna wannan itacen a ƙashin kanshi, to ba zai masa amfani, ma'ana ba zai dafa masa abinci ba kuma ba zai ji ɗumi ba. Amma idan aka haɗa su guda wuri ɗaya, a ce a samu kamar itace guda 100 sai a haɗa su wuri ɗaya, to wannan itacen zai zama zai dafa abinci kuma zai ji ɗumi. To ƙananan laifi mutum yana raina su, yana underrating nasu har sai sun yi yawa, sai mutum ya je lahira sai ga su him, sai ce ina na samu wannan? Sai a ce ai ƙananan laifin da kake mantawa ne, kake raina su a duniya kake aikatawa. To da haka mutum ya tsarkake gaɓoɓin shi daga ƙananan laifi da kuma manya, domin idan mutum ya yi amfani da gaban shi ko da yana ibada na yau da kullum, to waɗannan laifuka za su cinye ibada. Misali shine zuciya na so ka tsarkake shi daga annamimanci da hasada. Mun gane ko? Idan kana da hasada ka zo kai sallah, sai a ɗauke, sai ladan ya ƙare. Idan kuma harce ne, ka tsarkake harcen ka daga gulma, domin idan ka zo kai sallah sai zama kai gulman wani, sai a ɗauki ladan sallan ka sai a bashi. Kaga ashe sai ka tsarkake harcen ka. Idan hannu ne, ka tsarkake shi sai abin da Allah yake so ya yarda kafin ka taɓa shi. Ciki ba za ka sa masa komai ba sai abin da Allah yake so. Kafa ba zai taka ba sai inda Allah yake so. To wannan ka tsarkake gaɓoɓinka kenan, ka yi musu tsarki da ake so ka yi musu. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ido yana gani, maka yana da ido yana gani. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya rasu, dab bayan manzon Allah ya rasu kawai sai sahabin ya zama makaho, sai ya makance, sai ya daina gani. To sai sahabbai yan uwan shi suka haɗu suka zo don su masa jaje, su taya shi bakin ciki na abin da ya faru da shi. Sai ce ai wannan baya buƙatar jajen su, ba sai sun zo ba. Yace dama amfanin idon a wurin shi yana amfani da idon ne kawai yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kallon manzon Allah. Amma yanzu tunda Annabi ya rasu yayi wafati, dan haka shi baya buƙatar gani. Daman ganin kawai yana so ne dan ya dinga ganin Annabi, amma tun yanzu babu Annabi, dan haka ko da bai gani ba shi ya samu sauƙi ne. Idan ya je lahira ba za a masa hisabin ido ba, ba za a ce to me ka gani da idon ka ba. Mun gane ko? To ku duba ku ga yadda sahabbai suke kaffa kaffa da gaɓoɓinsu. To yana da kyau mutum ya tsarkake gaɓoɓin shi, kunne kada ya ji sai abin da Allah yake so ya yarda da shi, domin akwai ranar da waɗannan gaɓoɓin su za su yi magana. Baki a duniya ya saba da ƙarya, don haka a lahira sai Allah ya toshe baki ɗin, ya ce ba za ka yi magana ba. Kai hannu ka faɗi me aka yi da kai, kafa faɗi inda aka taka da kai, ciki faɗi me aka sa maka, idanuwa me aka kalla da kai, kunne me aka ji da kai. Shine Ubangiji ta lake gaya mana cikin Alkur'ani mai girma cikin sura ta 36, suratu Yasin, aya na 66 daidai in ba na manta ba, aya na 65. Ubangiji ta ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau za mu toshe bakunan su inji Allah. Wa tukallimuna aydihim, hannayensu su za su mana magana.
Wa tashhadu arjuluhum, kuma kafafuwansu za su ba da shaida abin da aka yi da su. Allah ya ce bima kanu yaksubuna, abin da suka kasance a wannan rayuwa ta duniya suke aikatawa. Irin wannan ranar ne in aka yi magana sai mutum ya ce ya kai hannu me yasa kai magana, ya kai kafa me yasa kai magana. Sai in kai tambaye shi, kai da kanka zaka tambaye hannunka me yasa kai magana ka ba da shaida, sai hannun ya ce maka wanda da ya sa ka baki yake magana yau shi yasa ni magana. Mun gane ko? Na haka mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye gaɓoɓin shi nan, saboda waɗannan gaɓoɓi guda 300 nan kowane aiki da kai na alkhairi akwai sadaka, kamar yadda annabi ya faɗa a kansu, ya ce kullu sulami ibni adama lahu sadaka, kowane gaɓoɓi guda 360 akwai sadaka. Idan kai abu mai kyau sai ka samu lada, idan kuma kai abu mummuna sai ka samu zunubi. Amma shugaban gaɓoɓin shine zuciya. Domin annabi kuma ya taɓa ce ma ɗan shi ya je ya yanko masa abin da ya fi ko ya yanka dabba ya kawo masa abin da ya fi kowane abu daraja a cikin dabba, da sai yanka sai kawo masa zuciya da harce. Ya sake zuwa ya ce to yanka ya kawo masa kowane abin da ya fi sharri, sai sake yankawa ya kawo zuciya da harce. Sai ce me yasa ka kawo zuciya da harce a farko, na biyu ma haka? Sai ce abin da ya sa shi ne waɗannan gaɓoɓi guda biyun su ne shugabannin jiki gaba ɗaya. Idan zuciya ya yi kyau to zaka ga mutum yana yin aikin alkhairi, yana umartan shi da abubuwan da Allah yake so ya yarda da shi. Idan kuma zuciya ya ɓaci, shine zaka ga mutum ya je ya tsallake katanga wani ya shiga har an kamo shi. Saboda me? Saboda zuciya ne ya lalace. Yace shi kuma harce, babban illan harce yana ɓata wa mutum aiki ne. Domin yanzu inda zaka ga wani yanzu ya gangara ta nan ƙasa, ya ce to kaga wannan da ya tafi nan ai zai je gidan shan giya ne. To ko da ya tabbata da gaske ne zai je gidan shan giya ne, kai kuma ka faɗi wannan a kan shi, to kai da ka zo masallaci za a ɗauki ladan sallan ka sai a bashi. Mun gane ko? Shi yasa ake so ka kare harce ka, ballantana kuma in ya zama ba gidan shan giyan zai je ba, to wannan ka masa babban kasafi kenan, wannan ka masa buktan iji annabi. Amma in ka je can kuma ka masa kasafi, shine ka faɗi laifin da ɗan uwanka yake yi wanda in ka faɗa a gaban shi ba zai ji daɗi ba, to shine ake nufi da kayi da shi. To irin wannan kaga harce shi yake. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya kiyaye harce, ya kiyaye harcen shi da kuma cikin shi da farjin shi, abubuwa guda uku nan, to ranar alkiyama ni zan zame masa lauya a gaban Allah, Allah madaukin sarki ya bashi aljanna duk laifin da ya Allah ya ce ya yafe masa, in dai har ya kiyaye waɗannan abubuwa guda uku. Kuma da harce ake shiga aljanna, da shi ake fita. Da harce ko yanzu a duniyar nan kaga harce, da harce za a ɗaura aure a ce to na aurar masa, sai ga aure ya ɗauru, ta zama matan shi. Da harce kuma za a ce na sake ta, shikenan matan sun rabu. Da harce mutum zai ce la ilaha illallah ya shigo musulunci. Da harce ko mutum zai faɗi wani kalma shikenan ya fita a musulunci, duk aikin da ya taɓa rushewa. Shi yasa a kiyaye waɗannan gaɓoɓi, musamman harce da idanuwa da kuma ciki da farji. Allah maɗaukin sarki ba mu ikon kiyayewa. Don haka tsarki na biyu shine tutahhirul jawarih, mutum ya tsarki gaɓoɓin shi anil jara'im, daga manyan laifuka, wal asam, da ƙanana. In gane, musamman dai manyan mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye su. Ƙananan in Allah ya sa kana ƙoƙarin ibada, in kai alwala sai a wanke maka, in kai sallah tsakanin sallah da sallah sai a kankare, in kai azumin Ramadana sai a kankare, in ka je aikin haji Allah ya taimake ka ko umra sai a kankare waɗannan, in kai irin azumin Arfa, azumin Ashura da Tasu'a, to irin waɗannan duk suna clearing ɗin ƙananan laifi. Wannan wani garaɓasa ne da Allah ya bayar. Martaba na huɗu, ai na uku shine al-martabatu salisa. Martaba na huɗu shine tatahhirul qalbi anil akhlaqil mazmuma, mutum ya tsarkake zuciyar shi daga halayya waɗanda suke kaskantattu, wanda suke abin zargi. Kar a same ka dukkan wajen zargi ka fada. Ba a so mumini a dinga ganin shi wuraren da bai dace ba na daraja, a ce an ganka wuraren da za a zarge ka, ko da ce abin da yake ba, ko da kai ba yi kake yi ba. To mutum ya tsarkake shi daga halayen da ba su da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa Allah ya turo shi ne ya cika kyawawan ɗabi'u. To ana so a samu mumini da kyawawan halayya. Kai a musulunci fa ba a yadda ko mutum ba musulmi ba ka cutar da shi. Ko suna ko wani aya da Hausawa suke cewa wai ko menene wani abu dai suka kirkiro haka sai suke cewa wai ka cuci wanda ba musulmi ba ka yi ibada. To wannan duka babu kyau. Allah madaukin sarki abin da ya ce a Qur'ani cikin suratul Baqara sura ta 2 shine Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna. Allah ya ce ka gaya wa mutane magana mai kyau mai daɗi. Ubangiji ta'ala da ya tashi magana sai ce bai ce ka gaya wa musulmai magana mai daɗi ba, bai ce ka gaya wa muminai magana mai daɗi ba, sai ce nas. Nas kuma duka musulmi da wanda ba musulmi ya shiga wannan ajin. Sai Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Ma'ana Allah yana so a girmama ɗan adam domin Allah shi ya halicci ɗan adam. Sai ce wa laqad karramna bani adam, hakika mun karrama mun daraja ɗan adam cikin suratul Isra sura ta 17. Ma'ana Allah ya girmama ɗan adam, shi da ya halicci ɗan adam sai ya girmama shi.
Bai ce Allah ya ce, Allah bai ce na girmama musulmi ba, bai ce na girmama wanda ba musulmi, ai na girmama mumini ba, sai ce dan adam kawai. Ashe duk dan adam yana da daraja, duk dan adam yana da matsayi. Mun gane ko? To tunda yana da matsayi, ka girmama shi kamar ka bashi matsayin da Allah ya bashi. Shi yasa kyawawan ɗabi'u yana da kyau. Malaman musulunci suka ce kashi 90 ko kuma ce kashi 80, ba na mantawa, 80% na mutanen da suka shiga musulunci zamanin Annabi, ba wai wa'azin shi ba ne na Allah ya ce Annabi ya ce, kyawawan ɗabi'un da ya display musu ne yasa suka ga waɗannan halayyan. Wani abu ya faru, sai ya zama Annabi ya yi wani abu na kyakkyawan ɗabi'a, sai su gani, sai kawai su shigo musulunci. Mun gane ko? Misali da zan bayar guda ɗaya saboda lokacin mu takaitacce ne, karatun ba masu ya wuce minti 10 zuwa 15, shine wata mata ta ɗauko itace sai ta ajiye tana hutawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo zai wuce, sai matan nan ta ce masa, yaro, lokacin yana zafin wa'azi na tauhidi a Makka, yana cewa Allah ya aiko shi, ana rusa gumaka, yana cewa daina bautata wa Sulata da Uzza da Manata salisatul ukhra. Matan nan dattijuwa sai ce masa, yaro, zo ka taimaka ka ɗaura min itacen nan. Annabi ne ya ɗauki itacen, maimakon ya ɗaura a kanta sai ya ɗaura kawai a kan shi, sai ce, baba, nuna min gidanki. Ta nuna masa gida, ya je ajiye. Sai ta ji daɗi, ta ce, yaro, zo maka kyauta. Sai ce, a'a, ba sai kin bani wani abu, irin dai dan a bashi tukuici ɗin nan na aikin da ya. Sai ce, ba sai kin bani wani abu ba. Sai matan nan ta ce masa, to na ga kai yaro ne mai albarka, mai hankali, zo in gaya maka wani magana mai kyau. Akwai a matsayin mu na dattijai kuma manya a gari, akwai wani yaro da ya zo kwanan nan yana wa'azi, sunan shi Muhammadu, yana zagin allolinmu, yana cewa Allah ya aiko shi a daina bautata wa Sulata da Uzza da Hubal da manya-manyan gumaka. Don haka in ka je yana wa'azi, kar ka je inda yake, domin in ka je inda yake kamar yana amfani da tsafi ne, sai ka yarda da abin da ya ce. Haka ni ina maka nasiha, kar ka je inda yake. Annabi ya shiru yana jin. Ta gama bayanin ta, sai ya gama ce, baba, kin gama? Ta ce, to ai wannan yaron da kike faɗa ai ni ne shi, ni ne Muhammad. Ta ce, kai ne Muhammad? Ya ce. Sai ta ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kun ga da ta yi kiyayya, kiyayya ta sa a zuciyarta nashi, amma yana mata wani aiki da ya nuna mata kyakkyawan ɗabi'a, ko sai ta karɓa addini. To kusan 70% na sahabban da suka shiga, a 80% na sahabban da suka shiga musulunci, mafi yawan su sun shiga ne ba dan kuma ba saboda kyawun ɗabi'a. An je jihadi, an dawo, aka kama wani, sai aka ɗaure shi a masallaci, ko kuma wani kai balaraban ƙauye ya zo masallaci, sai yana zuwa ya samu wani angul a masallaci, tunda masallacin su ba irin namu ba ne, ya shi ne masallacin, mun gani. Sai samu wani angul kawai sai ya fara fetsa fitsari a cikin masallacin Annabi a Madina. Sahabbai sai suka masa ihu, aka yi caka maza a haɗe shi. Sai Annabi ya ce, a ku bar shi, ku ƙyale shi, ka gama fitsarin ka, ba damu. Ya gama fitsarin shi, yana zuwa sai ce, wannan wajen wajen ibada ne, masallaci ne, ba a fitsari, an gina shi ne don ibada da sulhu da zikiri da ambatan Allah. Na hakan za ka yi fitsari sai ka je waje. Wannan yanda Annabi ya adiresin nashi kawai sai ya ji daɗi. Da ya tashi addu'a sai ce, ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min ni da Muhammadu mu biyu mu kaɗai, sauran mutane kar ka gafarta musu. Mun gani? To irin waɗannan abubuwa suna da yawa. Akwai wanda kawai da ya je an kamo shi, aka yi musulunci ya ƙi, sai Annabi ya ce, ku sake shi ya tafi garin su. Ya tafi garin su. Yana zuwa garin su, farkon abin da ya gaya wa mutanen garin su sai ya ce musu, ji'tukum min indi khairin nas, na zo muku daga wajen wanda fi kowa alkhairi a duniya, shine Muhammad. Yana dawowa sai ya musulunta, ya ibo mutanen garin duk suka musulunta. Haka yana da kyau kai musulmi a same ka da kyakkyawan ɗabi'a. Kar a same ka kai musulmi kana da tsanani akan abin da ya shafi wani abu, musamman ma abin duniya. Ka tsananta, ka dinga nuna isa da sauransu. Allah ya baka wani matsayi ne a wajen aiki, ko ya baka wani matsayi ne akan iyalanka ko a wani waje, sai zama baka nuna kyawawan ɗabi'u. Wannan babu kyau. Don haka yana da kyau musulmi ya zama ya tsarkake zuciyar shi daga munanan ɗabi'a, shine ɗabi'un da za su zama kaskantattu, wanda an same ka da su sai ka ga mutum suna cewa kawai wani bai da ɗabi'a mai kyau. Mun gane ko? Abu na uku, abu na ƙarshe kai, shine al-martabatu rabi'a, martaba na huɗu daga cikin martabobi na tsarki da ake so ka tsarkaka, shi ne tatahhiru sirri amma wallahi ta'ala, shine mutum ya tsarkake sirrin shi akan yin wani abu wa Allah a koma bayan Allah madaukakin sarki. Ma'ana ka tsarkake, dan ka ga wani zai dinga ibadan a zahiri ne, in a bayyane ne zaka samu komai yana, amma daga ya keɓanta daga shi sai Allah, ko ya bar garin su ya je wani gari, to dukkan nau'in zunubi manya da ka sani baya yi, zaka same shi dumu dumu yana yi. Mun gani? To irin wannan ana so in ka keɓanta daga kai sai Allah, ka tsarkake rayuwanka gaba ɗaya. Shine ka tuna cewa Ubangiji ta'ala nan yana ganin ka, wanda ka ji tsoron shi ka bautata masa cikin mutane da suka san ka, to shine kuma wannan ubangijin da zaka iya bautata masa a ɓoye. Mun gane ko? Kamar cikin Ramadana, Za ga wani yana ta ƙoƙarin ibada cikin Ramadana, amma daga Ramadana an gama sai ka ga ya ɗauke wuta kamar an ɗauke wutar nefa, ya daina zuwa masallaci, ya daina karatun Qur'ani, ya daina sadaka, ya daina kyauta, ya daina aikin ibada. Kamar daman yana bautata wa Ramadan ɗin ne ba ubangijin Ramadan ba. Idan Ramadana kake bautata to Ramadan ya ƙare. Amma idan ubangijin Ramadana ne, ubangijin Ramadana shine ubangijin Shawwal, shine ubangijin Zulqa'ida, Zulhajji, har zuwa sauran watannin musulunci. Don haka Allah yana nan, to ka dinga bautata masa. To tsarki na huɗu shine mutum ya tsarkaka daga abin da yake na bayyane da na ɓoye a lokacin da ya zama daga shi sai Allah. Bal ma ana so ina da hali ka samu wani aiki na ibada wanda kai ka keɓanta da shi, ba wanda ya san kana yi sai dai Allah. Mutum ya keɓanta da wani aiki na ibada ba tare da wani ya san yana wannan aikin ba sai Allah. Daga cikin magabata akwai tarihin da na taɓa karanta na wani daga cikin magabata, ba wai sahabi ba ne, amma mutumin kirki ne da ya zo zamanin farko. Mun gane ko? An ce ya yi shekara 20 yana azumi, ba wanda ya san cewa yana azumin nan, hatta matar shi bata san cewa yana azumi ba. Ya yi shekara 20 yana azumi, in yayi yau gobe sai ya huta, in yayi yau irin azumin Annabi Dawud, amma matan bata sani ba. Da safe za ce bari a kawo abin karya, sai ce a'a ki bari ina sauri, in naje office ko kuma in naje kasuwa zan karya. In ya je kasuwan kawai sai ya ci gaba da riƙe bakin shi, sai da yamma in ya karya a can ya buɗe bakin shi kafin sai ya dawo. A wannan shekaru 20 ɗin matan bata sani ba. Wasu daga cikin magabata kuma suna kuka, hawaye yana zuba saboda tsoron Allah, amma waɗanda suke tare da su hatta iyalansu ba sani suna wannan ibadan ba. In matan ta zo wata ta taɓa rutsa mijin yana kuka, sai fara atishawa yana tari yana cewa kai wannan maran ya dame ni, alhali ya zauna ne daga shi sai Allah yana tuna abubuwan da suke gaban shi, hawayen shi yana zuba, sai kawai yake kuka. Sai matan ta shigo, dan kar ta gane cewa yana wani aiki na ibada kawai sai ya pretend cewa ai mara ne yake damun shi. So ka san wani ibada da kake wanda aikin nan kai kaɗai Allah ya sani. Misali kana ba da sadaka ko kana azumi ko kana wani ibada ko nafila raka'a biyu ko da cikin dare, wani ibadan dai daga kai sai Allah wanda dalilin shi shi kaɗai Allah yana iya sa ka tsira. Domin shi Allah abin da zai sa ya fi maka ya baka aljanna abu ne mai sauƙi. Ga karuwa a bani Isra'ila ta ba kare ruwa, Allah ya ce mun yafe mata mun ba ta aljanna. Wani mutum yana ba mutane bashi, sai ya ce idan ka je za ka karɓo bashin, yana gaya ma yaran shi in sun je za su karɓo bashin, wanda ba yi da shi to a bashi sai Allah ya sa ya samu. Dalilin wannan kawai ba wai ya ce ya yafa bashin ba fa, ya ce kawai a bashi sai Allah ya sa ya samu. Amma dalilin wannan lokacin da ya rasu sai Allah ya ce a duniya ka kasance kana wa bayin mu rangwame, in ka ba su abu kana rangwanta musu sai lokacin da suka samu, to mu muka mata mu rangwanta maka zunubanka, na haka mu ma mun yafe maka ka je aljanna. Ku duba ku ga duk irin waɗannan. To in mutum ya zama yana da wani aiki a ɓoye yana da kyau. Malai ya ce wannan tsarki ɗin wa hiya taharatul anbiya, wannan shine tsarkin da mafi yawan annabawa suke alaihi salawatullahi alaihim, tsarki a tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su, wasu siddiqina da kuma masu gaskiya. Masu gaskiya wani mataki ne wanda in ka kai kamar wani rank ne wanda idan ka kai wannan matsayin da ana ba da annabta to da ku ne next wanda za a ba annabta. Mun gane ko? Shine Siddiq, mutum ya zama mai gaskiya. Ba same su da yawa ba. Kaga sayyidina Abubakar yana da gaskiya, yar shi Aisha tana da gaskiya, Nana Maryam tana da Siddiq, sai kuma wannan Sa'ad ibn Mu'az ana kira Siddiqul Ansar. To waɗanda suke masu gaskiya da suka zo a musulunci kaɗan ne daga ciki wanda sunan su ya bayyana. Domin ita ummuna Aisha ana mata title, ana mata laƙabi da cewa as-siddiqatu bintu Siddiq, mai gaskiya yar mai gaskiya. Mun gane? To idan mutum ya kai wannan matsayin, inda za a ba da da zai je matsayin rank na gaba kawai shine ya zama annabi. Shi yasa a cikin Qur'ani sura ta 19 suratul Maryam da Allah yake magana akan annaba sai ce wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambata wa mutanen ka labarin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce innahu kana siddiqan nabiyya, shi ya kasance Siddiq ne mai gaskiya, sai ce nabiyya kuma ya kasance annabi. Ma'ana daga ya zama Siddiq sai aka faɗi ran na shiga gaba shine annabi. Can kuma a cikin suratul Nisa Allah ya ce man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda yawa Allah biyayya da manzon shi, sai ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma'ana duk wanda ya Allah biyayya da manzansa sai Allah ce fa ulaika, irin waɗannan mutanen suna tare da wanda Allah ya musu ni'ima ma'an nabiyyin, tare da annabawa. Sai aka faɗi mutane na biyu da suke bin annabawa, sai Allah ce wasu siddiqina da masu gaskiya. Mun gane ko? Ma'ana waɗannan siddiƙai su suke bin annabawa gab gab din, ma'ana suna bin su bamfa to bamfa, suna bin su take daga annabawa kawai masu matsayi na biyu su ne sai su. Don a ce director, assistant director. Mun gane wannan? Na ba da misali ne dan mu gane. To malai ya ce a ƙarshe wa an ahammiyati tahara, yana daga cikin muhimmin abin da ya shafi sarki Shine rawahu Muslim fi sahihi, al-Imam Muslim ya rawaito hadisi cikin sahihinsa an Abi Malik al-Ashari, daga sahabi mai girman daraja Abu Malik al-Ashari, qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce at-tuhuru shatrul iman. Annabi ya ce tsarki rabin imani ne. In an ɗauki imani gaba ɗaya aka raba imani gida biyu, to in kana ƙoƙarin tsarkaka daga waɗannan abubuwan da muka faɗa, to ka samu rabin imani. To a ce mutum imanin na yana da ƙofofi kusan 70, annabi ya ce amma ƙaramin su shine ɗauke ƙazanta daga hanya ko abu mai cutarwa daga hanya, babban su kuma faɗin la ilaha illallah. To sai aka ce kai ka raba imanin gida biyu kawai an baka rabi, kaga mutum a ya samu babban rabo. Kuma a tsarki kawai za ka samu rabin imani din. Haka mutum ya koya tsarki. To za mu zo mu yi magana akan ruwa da ake amfani da su da kuma abubuwan da suke fitowa mutum a jiki, kuma ya tsarkin su yake, kowanne da dalili daga Qur'ani da Sunna. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, mun gane ko? Shine hadisi na 226, 223 daidai cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman. Kuma zai ishe ka abun daraja da burgewa shine masu tsarki Allah yana son su. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani sura ta 2 aya ta 222 ya ce inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son bayan shi masu yawaita tuba kuma yana son bayan shi masu tsarki, wanda zaka ga mutum yana da tsarki, ma'ana tsafta yana daga cikin imani. A same ka kullum a tsaftace a tsarki yana daga cikin imani. A ƙarshe hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah zai aiko shi ya wa'azi, sai da Allah ya mai magana akan tsarki, ya mai magana akan tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai zo ya wa'azi, domin ayoyin farko da suka sauka masa su ne ayoyi guda biyar cikin suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ayoyi guda biyar nan sun sauka masa yana garu Hira. Da ya dawo gida jikin shi yana rawa saboda ya ga mala'ika Jibril a surar shi na mala'ika, sai yana shivering, jikin shi yana rawa haka. Sai ke gaya wa Nana Khadija, yana ce mata zammiluni zammiluni dathiruni, lulluɓe ni ki lulluɓe ni. Sai yana kan lulluɓan kawai sai mala'ika ya sake dawo masa, sai ce masa ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda ka lulluɓa, mun gani, ya kai wanda ka lulluɓa, kun fa anzir, tashi ka yawa mutanen kawai. Shine suran da malai karanta mana ɗazu da asuba a sallah, ya ce kun fa anzir, tashi ka yi wa'azi. To wannan kun fa anzir din malamai suka ce shine sa ya zama manzo, ya zama messenger, za a aike shi, an aike shi zuwa dukkan mutanen duniya. Amma ɗazu da aka masa wahayi a kogon Hira shi annabi ne, yanzu ana mai wahayi, amma yanzu an ba shi umarni kuma ya zama ɗan aike na Allah. Da prophet ne ya zama messenger, mun gane ko? To sai Allah ya ce rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi, domin kana so ka tsira a duniyar nan shine ka girmama Allah. To Allah sai dinga baka kariya, duk wanda ya kawo ma hari ko farmaki ko wani abu ko wani ya barna wani abu akan ka, duk sai Allah ya warware ma. Mun gane ko? Sai ce wasu ya baka fatahhir. Ku ji abu na uku fa, sai Allah ya ce tufafinka ka tsarkake shi, ka tsaftace tufafinka ka tsarkake shi, ka yi tsaftace shi ta hanyar kan da jasa taba kuma ya zama tufafin yana da tsarki. Duk da cewa zamanin Annabi sahabbai kayan su ba yawa, har wata rana ya huɗu ba a mumbari yake cewa dan Allah yanzu cikin ku sahabbai ba za a samu mutum ya samu kaya riga ƙwaya biyu ba, riga ɗaya ya dinga sawa ranar Juma'a kaɗai, riga ɗaya kuma ya dinga sawa yau da kullum saboda zuwa aiki da kasuwa da gona. Yana roƙon sahabbai saboda mafi yawan su riga su ƙwaya ɗaya ne. Amma mu yanzu an kulla masallacin aka ce kowa sai ya faɗa da rigar shi ya fita, ai na ba mai fita, har liman gani, har mai magana, saboda sai ka fara lissafi kana tunanin ka irga su cikin ni'ima. Amma kuma yanda su suka gode wa Allah suke cikin daɗi, mu kuma yanzu muna complain. Ka tara riguna amma ana taɓa ka ce kai kai al'amura ba za daɗi, abubuwa sun yi zafi, wannan mulki ana shan wahala. Ko ne can ka san abubuwan da suka gani, ana so ka gode wa Allah kowane yanayi ka samu kanka. Lokaci na kamar yayi, na ga malam yana duba agogo, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai mana. Kamar yadda muka haɗa nan Allah haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu tashi a samun niyya yadda rabe-raben ruwa a musulunci. Ruwa ya rabu kashi takwas. Da wani ruwa ya kamata ka yi ibada? Akwai ruwan da za ka yi ibada, akwai kuma wanda za ka yi al'ada. Ibada shine za ka yi sallah da wankan janaba. Al'ada kuma shine za ka iya yin alwala da shi, za ka iya yin wannan da shi, girki, dafa abinci, za ka iya wanki da wanke-wanke, wannan duka al'ada ne. Mun gane? To za mu sa ruwan da ya kamata mu yi amfani da shi da kuma ruwan da bai kamata ba ma ka yi amfani da shi kwata-kwata. Wannan shine karatunmu na gaba idan Allah ya kai rayuwarmu. In kuma Allah ya sa mun wuce, muna roƙon Allah ya gafarta mana, dan rayuwa ba tabbas, musamman irin wannan zamani. Wani malami ya rubuta littafi, ya sa littafin suna Nihayatul Alam, ma'ana ƙarshen talikai, littafin Dr. Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi. Sai ya kawo alamomin tashin kiyama ƙanana guda 300 da guda ɗaya.
Ya kawo manyan kuma guda 10 wanda su ne alamomin tashin kiyama manya, wanda ba za su faru ba sai kiyama ya zo dab. Suna faruwa Allah zai naɗa ƙasar shi, zai ba kowa notice, zai tattara kowa naɗa ƙasar shi, kowa ya san inda ya nufa. Mun gane? To wannan daga cikin ƙananan da ya kawo sai kawo wani alama wanda yake abin mamaki. Ya ce inna min ashraqi sa'a in yazharu mautul fuji'a. Daga cikin alamomin tashin kiyama shine mutu'a na fuji'a, na bazata zai bayyana, zai yawaita cikin mutane. Za ka rabu da mutum yanzu zuwa an jima ko sai a ce maka ya rasu. Ba lafiya ne sai a ce lafiyar shi kalau kai dai ajali ya zo, ko kuma ka ji moto ya yi accident ya rasu, ko wani abu dai, ko a ce ma an harbe shi, balan ta yanzu da kidnappers kawai a ce ai an ɗauke shi kuma a hanya an harbe shi. To irin wannan rayuwar dole sai mutum kullum yana ƙara gyara alaƙan shi da Allah, dan rayuwar zai iya ƙarewa a kowane moment, a kowane lokaci. Allah muke roƙo da ba mu ikon gama lafiya, ba mu ikon cikawa da imani. Ina ga an babu tambaya sai mu yi addu'a. Kuma yanayin karatun nan tunda ba a fara faɗan hukunce hukunce ba, bana tsammani akwai tambaya. An gane ko? To yi wa Annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس دونك شيء، وأنت الباطن وليس فوقك شيء. اقض ديوننا وأغننا من الفقر. يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، أسألك بعزتك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يدام وبنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفنا شر الجن والإنس والشياطين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من كل خير ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا من لا يعلم كيف هو إلا هو ولا يعرف قدرته إلا هو، يا سامع لكل شكوى ويا عالم بكل نجوى، يا من لا تراه العيون ولا تفارقه الظنون، يا سند من لا سند له، يا قياس من لا قياس له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا ولا تحصى عددا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعوننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.
Alaikum salam.